Hassan al-Basri ya ce kana aqwamun min ahli al-jahiliyyati idza arada ahaduhum safaran wa kharaja min baytihi yuridu safarahu alladhi kharaja lahu thumma badalahu ba'da khurujihi ay yuqima wa yada'a safarahu lam yadkhul al-bayta min babi. A wata ruwayar, idan mutum zai yi tafiya ne, in ya bar gida a hanya sai ya fasa tafiyar zai dawo, to in ya dawo ba zai shiga ta ƙofa ba, sai dai ya hauro ta katanga ko ya hauro ta saman rufi. Walakin ya tasawwaruhu min qibali dhahrihi, sai dai ya hauro katanga ta bayan gida. To shine faqala ta'ala wa laysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha. Wa qala Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi ya ce kana ar-rajulu idza atakafa, kuma dai yana daga cikin al'adar idan mutum yana itikafi, lam yadkhul manzilahu min babil bait, in zai shiga gida, shiga gidan ya kama shi, to ba zai shiga ta ƙofa ba. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Idan muka tattara waɗannan ruwayoyi gaba ɗaya, kaga kenan ba kawai sai mutumin da yake aikin haji ko umara ba ne ba zai shiga ta ƙofa ba. A'a, al'adar ta fi haka faɗi. Wanda ya shirin tafiya ma bai yi tafiyar ba ya fasa, shi ma in ya dawo gida ba zai shigo ta ƙofa ba, sai dai ya hauro katanga. Wannan ma yana daga cikin al'adar. To haka nan wanda shi ma ya shirin umara ko hajji kuma ya dawo ko yana tsaka da haka, to shi ma haka. Haka nan wanda yake itikafi. To abin da wannan yake nunawa, ita al'ada duk yadda mutane za su ɗauke ta, duk yadda za su gaje ta iyaye da kakanni, ba ta zama hujja, ba ta zama addini, sai abin da me addini ya tabbatar. In dai abu kawai madogararsa al'ada ce, ai an gada iyaye da kakanni, wannan bai zama addini ba, bai zama hujja ba. Da yawa zaka ga iyaye akan samu saɓani da 'ya'ya ta wannan fuskar. Wani yaron ya ce shi ba zai yi kaza ba, a ce kai abin da aka gada iyaye da kakanni, ai ba za ka saba ba, za ka ja mana abin faɗa, za ka ja abin kunya. Wannan baya daga cikin abin da ya kamata mutane su zargi junansu da shi ko su mai da shi ya zama musu wani abu alaƙaƙai. In dai abu ba anzalallahu bihi min sultan, Allah bai ce ayi ba, babu wani hadisi da ya ce ayi, to kana da damar ka saba masa ko da an gada iyaye da kakanni. Ballantana ma idan ya zama camfi, ana jin in baka yi ba wata musiba za ta samu, to wannan wajibi ne ma a saba masa, domin aƙidar mutane a kuɓutar da ita. Wannan shine abin da sahabbai suka rinka yi. Sayyidina Umar lokacin da aka tura shi ƙasar Misra, ya je ya tarar da mutanen Misra suna yin wani abu. Ruwan Maliya, Nil na Misra, duk shekara sai an wanki budurwa sabuwa wacce ba a taɓa kwanciya da ita ba, sai a jefa ta. To in ba a yi masa haka ba, ruwan a shekarar kafewa zai yi, ba za su samu ruwan noma ba, ba za su samu ruwan da za su rayu da shi ba. Da Umar da aka tura ɗaya daga cikin sahabbai ka ya zama gwamna a garin, in ban manta ba Abu Ubaida ko wani makamancin haka, sai ya turo Sayyidina Umar a rubuce, ya ce to ga abin da na zo na tarar da mutanen Misra suna yi, kuma sun zo sun gaya mun, sun yadda sun shiga musulunci, amma ga al'adar da suke yi a iyaye da kakanni. Sai tura wa Umar ɗan Khattab, in kayi izini to zan bar su su yi. Lokacin yin su je su kai ta gefen ruwa su tura ta, ruwa ya cinye ta. To sai Umar ya rubuta wasiƙa, ya ce zuwa ga ruwan Misra, bawan Allah, daga Umar bawan Allah, in kai kake ba su ruwa to kar ka sake ba su, amma idan Allah ne yake ba su ruwa ba kai ba, to muna roƙon Allah ya ba su ruwa, kuma ba za a sake sa maka budurwa ba. Umar ya ce idan lokacin yayi ku jefa masa wasiƙar, ku rabu da shi, kar ku sake jefa masa wata budurwa. Kuma lokacin yayi aka jefa wasiƙar, har yanzu ruwan bai sake kafewa ba. Kaga al'ada ce iyaye da kakanni aka gaje ta, amma tana allake da aƙidar mutane. Da haka Umar ya karya ta. To da haka ire-iren waɗannan abubuwa mukan gaje su wani lokaci iyaye da kakanni, a ce in ba ai kaza ba kaza ne, in ba ai kaza ba kaza ne. Bari mu ba da misali ƙarami a ƙasar Hausa, wankan jego. Idan mace ta haihu, a ce sai an dafa jikinta da ruwan zafi, kuma a bata kunun kanwa, kuma a bata yaji, kuma ba za ta rinka shiga waje mai sanyi ba sai waje mai zafi. Kaga wannan al'ada ce. Har da yawa daga cikin iyayenmu a ƙasar Hausa suna jin in mace ba ta yi wannan ba jikinta lalacewa zai, za ta tsufa. To amma yau bincike na ilimi ya tabbatar da wannan cutar da mace yake yi. Mutumin da yake zubar jini bai kamata ka ƙara masa abu mai zafi ba, abu mai sanyi ya kamace shi. Haka wankan jego ya ci karo da binciken lafiya. Kunun kanwa, ita kanwa tana da ɗabi'ar zafi ne, mutumin da yake zubar da jini bai kamata ya sha kanwa ba.
Yaji abu ne mai zafi, mutumin da yake zubar jini bai kamata ya rinka shan yaji ba. To amma duk an gada iyaye da kakanni kuma ana ta yi. Da yawa mutane suna ta mutuwa sanadiyar wannan ba su sani ba. In kai magana sai a ce to an gada iyaye da kakanni, in ba ta yi ba lalacewa za ta yi. Aure da yawa ya mutu a sanadiyar wannan. Likitoci suna ta faɗa amma an ƙyaji. To amma wata hikima ta Allah, idan mutane suka ɗauki abu suka mai da shi al'ada, sai Allah ya tafi da su a haka. Gwargwadon iliminsu kenan, gwargwadon tunaninsu kenan. Amma fa idan ta bayyana wannan abin yana cutarwa, me ya kamata su yi? Su daina, su bar shi. Macen da ta haihu kayan gina jiki take buƙata, kayan da za ta mayar da jinin da ta zubar take buƙata, hutu take buƙata, amma ba wahala irin waɗannan da ake sanya musu ba. Wani zai ce to ai kuwa matata da bata yi wankan jegon ba kuma ta ragwaggwabe. Wani zai ce maka haka, ai wance ma da bata yi wankan jegon ba baki ga yadda ta lalace ba, ai wance ma haka. To me amsa? Amsa shine saboda kun yadda ne Allah ya baku kuke haka. Yanzu ku kalli mahaukaci, mahaukaci yanzu zai je ya ci kashi kuma kaga yayi kiba. Amma kai da kake da lafiya je ka ci kashi ka gani yadda za ku kare. Wani malamin mu a Kano mai hikima yana magana akan irin waɗannan abubuwan da muke shigar su da ka, wanda ilimi da hankali lafiyayye ma bai kamata mu yi su ba inda za mu yi aiki da su. Yace kamar misalin maganin gargajiya, sai a baka a ce ka je ka jika ka cika randa, in ta ƙare ka ƙara ruwa. Ba iyaka, kawai ka ci in ta ƙare ka ƙara ruwa. Maganin gargajiya da maganin me? Bature. Maganin bature magani ne, na gargajiya magani ne. Kila ma na baturen daga na gargajiya aka samo shi. Kila sinadaran da na gargajiya suka yi amfani da shi, shi baturen ya ɗiba ya gyara ya nasa. To amma bambancin bature sai ya san ga gwargwadon da za a sha, ga lokutan da ya kamata a sha, ga adadin da za a sha, in an sha iyaka za a dakata. Amma kai kawai a ce je ka sha, in ka gaji ka zubar, in ya ƙare sulale ka ƙara ruwa. To shine sai ya ce wa malamin nan, to kuma malam ai yana magani. Sai ya ce to ai saboda mahaukaci ne kai Allah ya baka yake ma magani. In kana da hankali kai wannan ka kwana lafiya. Wannan shine amfanin ilimi. Ilimi ya nuna maka daidai kuma ya daɗa gyara maka daidan ga yadda take. Bambancin ilimi da abu da ka kenan. Da haka wannan shine amfanin ilimi kuma shine amfanin addini, ya rinka nuna maka abubuwa masu kyau da mafiya kyau. Wani abun mai kyau ne amma addini sai ya zo ya sake kyautata maka shi. To daman amfanin addinin kenan. Aikin haji da mutanen jahiliya suke yi abu ne mai kyau, dan da musulunci ya zo bai hana su ba, amma sai ya daɗa me gyara musu shi. Ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba. Cikin abubuwan da suke yi a aikin haji, ba za su shiga gida ta ƙofa ba, sai dai su haura ta katanga. Cikin abubuwan da suke a aikin haji, ba sa ɗawafi da kaya, sai dai su yi tsirara. Cikin abubuwan da suke wajen talbiya, sai su rinka shirka, suna kiran sunan wasu gumaka a madadin Allah. Duk sai Allah ya gyaggyara musu waɗannan abubuwa bisa ga ka'idar inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Shi daman Qur'ani kullun yana nuna maka abin da yafi ne, ko da abin yana da kyau, to ga wanda yafi kyau, sai kai mafi kyau akan wanda yake mai kyau.